أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ولي الصالحين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا وشفينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. Muna miƙa godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala tare da yin salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yau muna Lahadi 12 ga watan Safar, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na da shekara 1440, kuma muna 21 ne ko? 21 ga watan Oktoba ya 2018. Da yadda Allah za mu tashi yau a cikin sabon sura, ita ce Suratul Namli. Da fata abubuwan da za mu faɗi da za mu saurara, Allah ya sa su amfani mu duniya da lahira. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. طاسين. تلك آيات القرآن وكتاب مبين. هدى وبشرى للمؤمنين. الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم يوقنون.
Wannan ita ce Suratul Naml. Ma'anan naml tururuwa kenan ko? Ko da yake a Hausa tururuwa na da jami ne? Tururuwa na da jami? Na'am? Babu ko? A Larabci namlatu ita ce guda ɗaya, namlu kuma tururuwa masu yawa. An gane karatun? Kamar duk sauran surar Alƙur'ani mai girma, ta samu sunanta daga cikin sura ɗin. Haka ne ko? Daga ina ta samu sunan? A ta me? A ta za a ta haka ya?
Ala wadin naml.
Oho. Allah ke cewa wa shiru li Sulaiman junudahu min al-jinn wal insi wat tayri fahum yuzaun. Hatta me? Za ta ala wadin namli qala an-namlatu ya ayyuhan namlu idkhulu. Ina ma ta fahimci wannan. Surar makiya ce bisa ittifaqin malamai, ba wanda ya saɓani akan wannan. Tana da ayoyi 93. Wata santa kira kuma ta ce tana da ayoyi ne 94. Wata santa kuma ta ce ayoyi 95. An fahimci wannan? Tana da kalmomi 1317. 1317. Tana da haruffa 4799. 4799. An saukar da Suratul Namli bayan Suratul Shu'ara. Ma'ana yadda suke jere a Ƙur'ani, haka kuma suke jere wajen sauka kenan. Abinda sura take karantarwa shine a juyar da zukata a koma ga Allah. Zukata su juya su koma ga Allah gaba ɗaya. Sa'annan kuma tana karantar da cewa ba wanda ya san gaibi sai Allah. An fahimci wannan? Tana fara da bismillahir rahmanir rahim. Tasin. Allahu alamu bi muradihi bi zalik. Allah shine mafi sani abin da yake nufi da waɗannan haruffa din. Wannan sura da ita da wace sura suke fara da ɗasin a Ƙur'ani? Na'am? Ita kadai ce? Kai Suleiman. Kasasi ba?
Ab to ita ɗasin mim ce. Arama. Sadaka. Mala ya ce haka karatun yake, ita kadai ce a Qur'ani. Masu ɗasin mim kuma guda nawa? Guda nawa? Da wace da wace?
Da wadda aka baro da wadda za a shiga.
To kaji. Kun ji shi kuma da wanda aka baro da za shiga. A Qur'ani akwai ta sura mai sunanta sura da aka baro. Allah ya tsara. Allah ce tilka ayatul Qur'an, waɗancan ayoyi ne na Alƙur'ani wa kitabin mubin, da kuma wani babban littafi mai bayani dalla dalla. Ya ce waɗancan, tilka ismu ishara shigo, tana nuna abin da ke nesa ne, kuma ga Ƙur'ani a gabanka amma ka ce tilka. Dan menene? Don nuna girman darajar Ƙur'ani mai girma, cewa darajan ƙololuwa ke gare shi. Ta za ka ce tilka alhali ga sha gabanka. Ce su ne ayatul Qur'an, ayoyin Alƙur'ani, wa kitabin mubin, da kuma wani babban littafi mai bayani filla filla. To ku duba tarkibin ayatul Qur'ani ko alquran ma'arifa ce ko? Ko ba ma'arifa ba cewa alif lam, ai wannan ta ma'arifa ce ko? To kitabin kuma fa, kitabin me ce ita kuma? Nikra ce ko? To ya haka haka ban ji ba. Eh? Ban ji ba. Yadda Qur'ani ya ce ne? A dama ya kadin ya ce wai wai ya haka haka ne. Tilka ayatul Qur'ani, alqur'ani ya zo da ma'arifa, wa kitabin mubin shi kuma ya zo da nikra. Kuma duka ana nufin alqur'anin ne. Qur'ani sai yake koya ma larabci, ya nuna ma cewa da kalmar alqur'an din da kalmar kitab din duk za su iya zuwa da ma'arifa, kuma duk za su iya zuwa da nikra. Ka gane karatun? Kuma suratul Hijr ya farkon ta take? Suratul Hijr. Na'am. Sai magana kuke kasa kasa. Alif menene? A tilka me? Da kyau. To sai ka dubi wannan, ka dubi wancan. Can tilka ayatul kitabi, can alkitab din sai mata ma'arifa. Sai ce wa qur'anin mubin, sai mai da qur'anin can nikira. Ka gane karatun? Can wurin an zo da ainihin kitab a ma'arifa, nan sai aka zo da ita a nikira. An gane? A can wurin an zo da kitab a ma'arifa, nan ma aka zo da ita a nikira. Don a nuna cewa kowace cikin su tana iya ɗaukan ma'arifa kuma tana iya ɗaukan menene nikira, don duk siffa ne. An gane karatun? Allah ce waɗannan sunayen Alƙur'ani da kuma babban littafi wanda ke bayani filla filla, don yana bayanin halal da haram, da abin da za ka yi Allah ya yarda da kai, da abin da za ka yi Allah ya hushi da kai. Idan ka wata a Ƙur'ani ta zo ba ta yi bayani filla filla ba, to cikin biyu ɗaya ne ya faru. Ko dai akwai wadda ke bayaninta, akwai wata wadda take ma bayanin wannan, ko kuma kai ne baka santa ba. An fahimci wannan karatu? Duk abin da ya zo wani wuri a Ƙur'ani a jumlace ka kasa gane bayanin, don ka samu masu Malam Isa za su baka wata ƴan uwarta wadda za ta ma bayanin ta filla filla. An fahimci wannan karatu? Yasa ya ce kitabin mubin, littafin da ke bayani filla filla. Sai ce hudan, shi Alƙur'ani nan shiriya ne, wa bushra, kuma bishara ne, lil mu'minina, amma ga masu imani kadai. An gane? Shiriya ne da bishara amma ga masu imani. Wanda bai da imani ba shiriya ba ne ba gare shi, ba bishara ba ne ba gare shi. Don me? Shi Qur'ani ga masu imani hudan wa shifa, wallazina la yu'minuna fi adhanihim. An fashe na karatu? Ga masu imani shirya ne da waraka, amma wanda ba su da imani kuma akwai nauyi a cikin menene kunnuwansu, bi amfaninsu.
To su masu imani da Qur'ani yake hudan, shiriya gare su, to yana shiryar da su zuwa ina? Da Qur'ani ke bishara a gare su, bisharan me yake musu? Sai suratu Bani Isra'ila sai ta ce ma inna hadha alquran yahdi lillati ya aqwam wa yubashshiru almu'minina alladhina ya'maluna as-salihati anna lahum menene ajran kabira. Shi wannan Qur'anin da aka ce ma hudan a nan wurin, to yahdi lillati aqwam, yana shiryewa ne ga wannan wadda take ita ce miƙaƙƙen hanya, hanya ce ɗoɗar ba kwana a cikinta. Sannan yana bishara ne ga masu imanin sai aikata aika na ƙwarai cewa suna da lada mai girman gaske. To da Bani Isra'ila ta ce ya hadi lillati aqwam, to wacce ce allati aqwam nan? Wacce ce? Kuma anna lahum ajran kabira, me ajran kabira nan kuma? Sai suratul Tauba sai ta ce ma yubashshiruhum rabbuhum bi rahmatin minhu wa ridwanin wa jannatin lahum fiha na'imun muqim khalidina menene dan me inna Allah indahu ajrun azim. Ina fata fahimci wannan. Sai ta ce ma ai bisharan da ake musu ɗin nan cewa ajran kabira din shine Allah na musu bishara ne da rahama da yadda Allah da aljannan ni'ima, ita ce allati aqwam din. Ina fata fahimci wannan. Za su dawoma a ciki domin Allah shi ke da lada mai girma a jinsa. Saboda haka duk wanda ya bi Alqur'ani, to bi iznillahi ta'ala za a shirye da shi zuwa ga aljanna. An fahimci na karatu? Za a shirye da shi zuwa ga aljanna da samun yardar Allah da kuma ainihin samun ni'ima madawwami a cikin aljanna. Allah sa da mu ciki. Sai Allah ya ce ta yiwu wani ya ce a to tun da haka ne ni ma yana ciki, ni ma mumini ne. To sai yake son ya gama cewa to abin ba jama'iyya ba cewa an gane a aiki ne. An fahimci wannan karatu? Ya ce allazina yuqimuna salata, su waye masu imanin da Qur'ani zama to bishara a gare su da shari'a? Su ne wanda suke tsaye da sallah, wa yu'tuna zakata, suke ba da zakka, wa hum bil akhirati hum yuqinun, kuma su dangane da lahira masu kankancewa ne. Ya fara kawo siffar yuqimuna salata, suna tsaye da sallah. Ta ba cewa suna yin sallah ba, a suna tsaye da sallah, to ma'ana suna sallar farilla da na nafila. To kuma sallar suna tsayar da ita zahiran wa batinan. Ya ke tsayar da sallah zahiran? Na'am. To kaji ta tajafa junubuhum anil madaji shine tsayar da sallah zahiran. To batinan nan kuma fa? A batinan nan kenan. To zahiran nan kuma fa?
Suna cika tsayuwarta da ruku'unta da sujadarta.
Suna cika tsayuwarta da rukuwanta da menene da sujjadata. Wa qumu lillahi qanitin, zahiran kenan. Amma ba ɗin nan ba bai da kabadi ba ne ba. Kad aflaha almu'minun alladhina bi to kaji ba ɗin nan kenan. In suka zo sallar ba wai da ayi kabbara ba sai ya kama tunani, a gobe kasuwar Mararraba Kankara, eh da mu za a ci ta. An fice na karatu? Eh an jima zan je filin ƙwallo, har a je ruku, har dukkan tunani da kama yi. A wannan ba cika sallah batinan ba, cika sallah batinan sai alladhina hum fi salatihim khashi'un. Yadda gangan cikin ke halarce haka zuciya ma take halarce a gaban Allah subhanahu wataala. Dan al musalli yunaji rabbahu. Ina fata fahimci wannan shine yuqimuna salata kenan. To daga sallar shi kenan an tsallake, a'a, wa yu'tuna zakata, sai me? Sai an aji kaya, sai an aji kaya za a samu aljanna. Wa yu'tuna zakata, suna ba da zakka, zakka da Allah ya faranta cikin dukiyoyinsu. An fahimci wannan? Kuma suna ba da zakkar ne a lokacin da Allah ya ce a ba da da kuma yadda ya ce a ba da. Kuma suna ba da suna farin ciki. Eh ba wai mutum na ba da yana faɗa ba. To da Allah ga nan dai an dai da ake Allah dai kowa dai ya huta ko ba shi kenan ba. Wannan wato kana yi ba da farin ciki ba kenan. Wallazina yu'tuna ma atau wa qulubuhum wajillatun annahum ila rabbihim menene sai ce me wa hum laha sabiqun. Wanda suke ba da abin da Allah ya ba su Suna ba da abin da Allah ya ba su, alhali suna masu farin ciki, kuma duk da kuma suna a tsorace cewa za su tsaya gaban Allah subhanahu wataala. Ina fata fahimci wannan. Yasa ya ce wa yutuna zakata. To bayan wannan, wahum bil akhirati hum yuqinun, suna masu sakankancewa da lahira. Bai ce suna masu gasgatawa da lahira ba, ko suna masu imani da lahira ba. A'a, su a lahira sun wuce maganan gasgatawa, sun wuce maganan imani. A'a, sun ma sakankance. An fahimci na karatu? Kuma manta ba, mun ce muku akwai ilmul yaqin, akwai menene, ainul yaqin, akwai haqqul yaqin. To su sun kai matsayin ainul yaqin dangane da abin da shafi lahira, ba su shakka. Domin sakancewa da lahira shi zai sa mutum ana mukumukun sanyi, yana jin daɗin bacci, amma da ladan ya ce as-salatu khairu minan nawm, sai wurgar da bargon nan. As-salatu khairu minan nawm, lokacin sallah ta yi ne? Ba ta yi ba, amma tunda ya san akwai lahira sai wurgar da bargo, sai je alwallah. Shine aya ka tada nun ta tajafa junubu anil madaji yad'una rabbahum khawfan wa tama'an wa mimma razaqnahum yunfiquna. Wace sura ce ma tunda kai ka jawo ta? To sajada ce. Allah ya zo shi jawo ta, sai ta ce wace sura ce? Yace sajada ce. An fahimci wannan karatu? Sakankancewa da lahira shi ke sawa za a ɗora ma aure yau, a kawo ma amarya yau, amma da yadda Allah da kai za a sallah su ba gobe. Malam Sani, kowa ke iya wannan? Na'am, ba kowa ba ne ba, san da suka ce da lahira. A kawo amarya yau kuma ya sallah asuba da kai, sai wanda suka kace da lahira. Wanda bai saka kace da lahira ba, kawo mai amarya yana iya sati lima bai samu jami'i ba. Ce lafiya ce, gajiya gajiya biki, sai ya miki ce gajiyar biki ce. To biki fada haka yi? Wai ko haka yi wajen bikin? Alaikum salam.
Allah zai iya zama israf mutum ya yanka wata dabba ya aje a cikin gidan sanyi a riƙa ɗiba ana dafawa ana ci.
Ne. Kai, wannan alaramman nan
Maƙwabta babu su, su maƙwabta ba su saba.
ba me? Wai mutum ne yanka rago cikakke ko tunkiya, eh, ko dabba, to na ji dabba, sai aka sa cikin firij ana ɗiba kaɗan kaɗan ana miya.
Dabba kawai.
To wannan ɓarna ne shi ma. To wani ɓarnan ne nan wani? Wai ya makwata ba su ci ba. A abin da za ka ce, abin da ya kamata sai ɗiban makwata ciki. Amma ko sa ka yanke ka je don ka huta da a so nama gobe, a so nama jibi, to me matsala ciki? An fahimci wannan? Amma yana da kyau makwata su shaida, don ana menene soya nama kaga za su dinga jin ƙanshi. An gane? Kaga iyayenmu ba karatu da yawa, amma sun riƙe wannan sunnan. Duk da ka san da muna yara ba a cin shinkafa sai da sallah. Billahi lazi, ba a cin shinkafa sai da sallah, ba a cin tuwon masara sai da sallah. In ga ku an ci shinkafa, to gidan mawadata ne, su kuma ranar juma'a ake ci. An fahimci wannan? Haka muka taso muka gani a nan garin. To duran da aka yi shinkafa ɗin nan, ko aka yi wake, shinkafa da wake, to insha Allah ta'ala makwata na dama da na gudu sai a ɗiba a cikin menene faranti haka nan ko kwano, sai yara su kai su masu shaida. Kaga amma yanzu mutum in giwa ma yanka gidan shi sai cinye, ku ba ku ji komai ba, kuma sai ku hito da ku da shi ga ƙarshen bishiya su kai ƙasan nan, ƙasan nan, wai abubuwa su ya gama burushi ba da cinye kaza. Shi ma zai fara kokawa don kan ma ku ce bai taimake ku ba. Ta ga wannan ba haka ake so ba. Allah kai ka sa maka wucin ka'ida gaskiya. Mun shiga bai takwas, kai kuma ka jawo. Allah shi da mu shi na addini. Allah nuna mana gaskiya gaskiya ce babu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce babu ikon guje mata. Wanda ba su da lahiya Allah ba su lahiya, Mu da muke da lafiya, Allah kare mu da lafiya da arziki mai albarka. Abinda ba mu iya wa Allah ka iya mana, abinda ya fi ƙarfin mu Allah ka ƙarfin sa. Allah kare mu da kariyarka daga dukkan sharri da dukkan bala'i da dukkan masifa da dukkan asara. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum. Shi yasa suke addu'a ce Allah ba mu kyauta cikin matayenmu. Kaga cewa suke azwajina ko matayenmu, domin da hali asu ake ba son kaza kaman malam wane inda hali. Eh, malam waye ni ba a mace sunan kowa ba. Yawwa, wanda ya ga ta daidai da shi zai sa. In dai da hali azwajina, matan nan su kai biyu zuwa uku zuwa huɗu, masha Allah. In ba hali to ka riƙe guda ɗin a can, ya latifu ya arhamar rahimina, ina laihi da babu a garba daɗi. Sanan wa zuriyatina kuma wa zuriyatina, kirayi guda biyu mutawatir daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko da zuriyatina bil jam ko zuriyatina bil ifrad. Ya Allah ka ba mu cin zuriyar mu kuma qurrata ayuni, masu faranta mana rai. Menene mace za ta yi, menene ɗa zai yi faranta ma rai? Don mu gane abin da suke nema na wannan. Me wace mace ce mai faranta ma rai, kuma ɗa wanne ne mai faranta ma rai?
Idza nazarta ilayha sarratka.
Malai ce za ni zata ilaiha saratka, in ka kalle ta sai ta burge ka. Aha, don ta haɗu?
Idza amartaha ata'at.
Eh, a jira, me yasa za ta burge ka? Don ta haɗu?
Li'annaha dhatu ad-din.
Don ina za ta din da kyau. Aha.
Fa idza amartaha
A tsatika, in ka bata umarni sai ta yi ɗa gare ka. Aha.
Idza ghibta anha hafizatka fi nafsiha wa ma.
Eh. In baka nan za ta kiyaye kanta, za ta kare kanta da dukiyarka. Manna sadaka rasulullahi, manna Allah sallallahu alaihi wasallam shi faɗi wannan. An fashe na karatu? To da kuma
Aw waladin salih.
To kaji ya ce awwalan sale mun ya kenan. Yace da kyau na hadisi ke malami ya ce ji can ko awwalan sale ko kuma na nagari. To in naka hada a taƙaice dai, mace da ɗa masu faranta rai su masu addini, shi ne kawai masu addini. Idan kai mutumin kirki ne, matuka na da addini, kana kallanta kana jin daɗi, haka ne kana kwanciya, don za ta koya wa yaranka addini. Ɗanka na da addini, da ka kalle shi zaka nake kwanta, masha Allah. Amma ɗanka ya taho da sigari, in zuciyarka ta kai 1000 sai dai me?
Ko da yana sha.
Ɗanka ya ƙi zuwa sallah asubahi, sai ƙarfe 8 ka yana wanke huska. In dai kana da imanin zuciyarka ta kai 1000 za ta yi ne. Su masu addini su ne ƙurata ayyunin. Waje anna lil muttaqina imama, Allah ka sanya mu kuma mu zamanto jagorori ga masu tsoron Allah. Ma'ana ba mu zamanto masu tsoron Allah ba, a'a, mu zamanto tsoron Allah ma masu jagoranci a ciki. Imam Qurtubi sun tafsirin su ce baka zamantowa imama lil muttaqina sai idan ka zamanto adda'i al muttaqi, mai kira ga addini Allah kuma mai tsoron Allah. To mutane zai dinga koyi da kai. An fahimci wannan karatu? Ka kira su kuma ka ji tsoron Allah, sai su koyi da kai. Kuma duk suka koyi da kai, duk abin da suka kuma sai Allah baka lada. Allah ka samu dace. To mun ji sifofi guda 11, to me za a ba su?
أولئك يجزون الغرفة بما صبروا ويلقون فيها تحية وسلاما خالدين فيها حسنت مستقرا ومقاما.
Allah ce ula'ik, waɗannan da aka jero ɗin nan, ka ce ula'ika, mai ula'ika da Hausa? Waɗancan. Dan aiki ne mai martaba, ba kuma ke samun shi ba. Shi sa ce ma waɗancan, sai kai da gaske kenan da ka riske su. Bai ce haula'i ba, ta ce ula'ik. Ya ce to yujzuna al-ghurfata bima sabaru, za a masu sakayya da benaye. An fahimci na karatu? Benaye za masu sakayya da shi aljanna saboda haƙurin da suka bi Allah. An fahimci na karatu? Ba aljanna kada za masu ba, benaye za masu cikin aljanna. Domin Allah ce inna fil jannati ghurafan yura batinaha min zahiriha. Aljanna akwai benaye, akwai dakuna wanda daga waje ba kana ganin ciki, daga ciki kana ganin waje. Su ce ya Rasulullah, wa zai samu wannan wasan? Yace liman al atabal kalama. Bugi aka kai 100 daidai. A to tunda ba sauƙi, a gara yayi nisa.
Ya je samu malami wanda shi ya karatun ya fahimta, ce to na fa ɓaro ta, na kashe 99 ordinary mutane, amma na ɗarin ma malami ne. Shi kuma malami ya wuce kisan shi, ya wuce na mutum da a wajen Allah. Allah ya kiyaye. Da za ka buge Malam Isa yanzu, ka buge shi, kai ka shiga kes kaji. To shi kada mutum nawa ne? Na'am, ban ji ba. Da yawa. A da nake dan boko da akwai wayo, wai da yawa. Shi ba zai ci adadi ba, kana ce ina da yi. Na'am, to ko yanzu kaji, ko yanzu shi ne mutum ɗaya da ya sittin, mutum 60, mutum 60 ke ka buge. Da ya je samu malami, malami shawa Allah na gabata dukkan wanda daga baki da abin da kake buƙata, ka bar garin da kake, koma garin da akwai bayan Allah, ka zo na da su kana bauta wa Allah, ka nemi gafara Allah, Allah zai yafe. Yana tafiya bai kai garin ba, aka cimma kuma lokacin da zai bar duniya. Mala'ikun mutuwa suka taho, ga mala'ikun azaba, ga na rahama. Na azaba suka ce to wannan fa namu ne, mutum 99 ya kashe har tare da malam ɗaya. Mala'ikun rahama suka ce a namu ne, ai ya riga ya fito daga gida ne ya tuba, kuma inna malamalu to za ta gaddama. Sai Allah ya ce ku za ku ji, ku auna shin inda ya baro na ya fi kusa da shi ko inda za shi ne fi kusa. Mun yi hadisin da kusan cikin Riyadu Salihina, muka manta ba. Manzo Allah ce a lokacin mutumin ya fi kusa da inda ya baro, ya fi kusa da inda ya laifi, amma Allah sai ce a mazo da wancan garin da za shi baya. Mutanen garin ma ba sani ba. Yanzu ka sai a jahunta a mera ta Sokoto. Kuma ba wanda ya sani. Ana auna sai gashi ya fi kusa da inda za shi, sauran kiris. Za ce ta ga yaron ya nan wannan sauran kuma lakon rahama ku karɓi rasa na gawata Musa. To yanzu zai kashe 100 a gawata mai na ga kuma ne kashe guda ɗaya. An fahimci wannan karatu? Sai Abdullahi Abbas ya ce duk wanda bai taɓa kisa ba, duk wanda bai taɓa yin kisa ba, in ya tambaye ka cewa in na yi kisa akwai tuba, ka ce ba tuba. Eh, ka gaya mai cewa ba gafara. An gane? In ne ka taɓa yi wace malamin mutum ya kashe wani akwai gafara shi a babu, wuta ce har abada. Amma in ya yi, in ya riga ya ɓaro ta, yau ka ce ya ta mala akwai tuba, ka ce akwai tuba. Ah, ka ji manyan malamai. Abdullahi Abbas kenan. In bai yi ba ka ce mai akwai gafara, sai je kuma ka nan ba ne ba, dama niyya yake yi. Amma da ya ji ba sauƙi da shi aljanna ya sallama, an ba shi rarka daga aljanna, ka ba zai ba. Amma in ya riga ya yi, ka kore shi kuma sai ƙara banna. Allah ka samu dace. Sai Allah ya ce to fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasana, waɗannan su ne wanda Allah zai musanya munana ayyukansu da kyawawa. To nan wurin musanya mummuna ake kuma kyakkyawa, sai aka samu sahabbai irin Salman Farisi da tabi'ai irin Sa'id bin Jubair, Hasan al-Basri, suka ce abin da ake nufi shine wanda ya tuba ya imani, da yana shirka, kaga sai ya dawo ga menene? Tauhidi. Kaga an musa ya mummuna da kyakkyawa. Da yana zina, yanzu sai ya bari, sai ya auri mata na halal, kaga ya bar mummuna ya dawo menene? Kyakkyawa. An mace wannan? Da yana cin kuɗin haram, yanzu sai ci na halal, kaga ibadullah sai atim hasana. Da ba dan Allah yake ba, yanzu sai dinga yi dan Allah. Shi abin da ake nufi kenan. Abu Huraira ce a ba karatun yake ba. Yadda karatun yake shine zunuban da ya yi din ne za a juya su su koma lada. Ake ya kwana. Wannan magana na Abu Huraira kuma fa sai ya fi waɗancan garhiwa da yana da hadisai mutawatirai daga manzon Allah. Imamu Hakim ya rawaito hadisi na Abu Zar al-Ghifari. Imamu Albani ya kwance kwance, ya bincike, ya bincike, dole ba yadda iya sai da ya hasan hadisin. Ce hadisin hasan ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la yatamannayanna aqwamun an yakthuru sayyi'ati yawm al-qiyamah. Wa'ansu mutane za su yi guri a ranar kiyama ina ma ce zanubansu na da yawa duniya. Ranar kiyama za su yi guri a ce kai ina ma zanubanmu sun yi wannan yawa.
Sai sahabbai suka ce mahum ya Rasulullah, su ayata waɗannan kuma? Sai ce allazina yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasana, su ne waɗanda Allah zai sa a mayar da zunubin ya koma lada. To don mu gane karatun ƙarara, sai ga hadisi a Sahihi Muslim. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inni la'arafu akhiru ahli aljannati dukhulan wa akhir ahli an-nar khurujan min an-nar. Yace ni na san mutumin da shine ƙarshen mai shiga aljanna, an gane, kuma shine ƙarshen mai fitowa daga gidan wuta. Daga shi ba wanda zai ƙara fitowa wuta, an rufe. Kuma daga shi ya shiga aljanna ba mai ƙara shigo aljanna. Sai wane ne ya Rasulullah? Ya ce mutum ne za a zo da shi gaban Allah, sai Allah ya ce a ɓoye manyan zunubansa, a zo da ƙanana. Sai a ce bawan Allah, amma amilta kaza fi yawmi kaza wa kaza, ba kai da kai kaza ba rana kaza da rana kaza? Ce Allah ni ne. A dinga lissa duk ƙananan laifukan yana cewa shi yayi. Ka gama lissafin hankali shi zai tashi shato ƙanana ma an tuno su, ya zai da manya? To sai an gama lissafin ƙananan, sai Allah ce masa inna laka bi kulli sayyi'atin hasana. To kowanne cikin ƙananan zunuban nan an juya masa su koma lada. Sai ce ya rab, inna li amalan lam ara hal yau. To Allah ya kuwa so sauran zunubai ma wanda ba tuno da su ba. A to ya ga bagas an ce zunuba mai da su lada. To sai ce to Allah ya kuwa sauran ma ba tuna da su ba, su ma kamata jawo su a mai da su lada. Sahabin da ya rawaito hadithin ya ce fara'aitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yadhak hatta badat nawajizahu. Sai daga manzo Allah na kirkecewa da dariya har da haƙoran suka bayyana. To a waɗannan sai suka tabbatar a lalle kam Allah fa'alu lima yuridu ne. Da ya ce yubaddilu Allah sayyi'atum hasana, zai iya sa wa zanabban a juyen su su koma lada. Wa ma zalika ala Allah bi aziz. Allah ka samu dace. Sai Allah ya ce wa kana Allahu ghafurur rahima, Allah mai gafara ne mai jin ƙai. Sai Allah ya ce wa man taba, duk wanda ya tuba, wa amila salihan, ya aikata kyakkyawan aiki, fa innahu yatubu ila Allah mataba. Wannan kan ya tuba zuwa ga Allah tuba mai nagarta. A ƙa'idar Larabci ba ka cewa man kama fa innahu yaqumu, kamar da aka faɗi a nan wannan an ce wa man taba ko fa innahu yatubu ila Allah mataba. A Larabci ba ka cewa man kama fa innahu yaqumu. Shi yasa da aka rasa da za da ayan nan zaka samu Abdullahi da Abbas shi to ga wata malam, to wannan fa wurin irin naku ne. To nan ya kai wannan Larabci ya ce ai da ya ce fa innahu yatubu ila Allah mataba, ai kun ga mataba masdar ce yayi. Ita ko masdar aka kawo ta, ana kawo ta ne littawkid, domin ƙarfafa zance. Misali a menene a maganar manzanni, rusulan kar ka sallallahu alaihi min qablu wa rusulan, sai ce me? Wa kallama Allah Musa. Me taklima kuma masdar ce yayi littawkid. To ne da nan wannan ai man taba, duk wanda ya tuba, wa amila salih, ya aikata aiki nagari, fa innahu yatubu ila Allah mataba, ya fa tuba tuba mai nagarta a gaban Allah subhanahu wataala, tuba wanda ba matsala an karɓa. Allah ka samu dace. Wallazina la shahaduna.
والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما. والذين إذا ذكروا بآيات ربهم لم يخروا عليها صما وعميانا. والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين وجعلنا للمتقين إماما.
Allah subhanahu wataala ya ce wallazina la shahaduna zura, cikin sifofinsu na bayan Allah na ƙwarai yan aljanna, waɗanda ba su halartar ƙarya, ma'ana duk abin da yake ƙarya ne ya saba wa addini, to ba su halarta wurin, ba za ka gansu ba. An fahimci na karatu shine la shahaduna zura, tafsirinsa na farko.
Tafsiri na biyu, la shaduna zura, ba su ba da shaidar zur. Me shaidar zur? Abin da ba a yi ba kashe an yi, ba su wannan. Da yana cikin manyan zunubai. Dukkan kun san hadisin Abu Bakra wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah unabbikum bi akbar al-kaba'ir al-thalath, bana ba ku labarin manya manyan zunubai mafi ya girma guda uku ba? Ce bala ya rasulullah, eh ya manzon Allah. Shi al-ishraku billah, hal Allah da wani, wa uququl walidain, saba wa iyaye, wa kana muttaki'an fajalasa. Da yana kishin gide ne sai dawo sai zona, sai shi ala wa qawlu zur wa shahadatu zur, ala wa qawlu zur wa shahadatu zur, fama zala yukarriruha hatta qulna laitahu sakata. Yace ku saurara, da ba da shaidar zur da faɗin abin da ba a yi ba, ya dinga maimaita, dinga maimaita, har muka tausa mai muna cewa da ma manzo Allah ya shura mun gane karatun, domin girman shaidar zur. An fashe na karatu? Ƙa'idar shari'a shine kunu qawamina bil qisti shuhada lillah walau menene Awal aha Kaji ko?
على أنفسهم والدين والأقربين.
Ku zamanto masu tsayuwa da adalci, ba da shaida dan Allah, ko da in ka ba da shaidar za ta dawo ne ta cika, walau ala anfusikum, ko da shaida za ta cika, za ka dilmai ciki, to bari gaskiya, ko iyaye ma, ko dangi na kusa. So duk mai ba da shaidar zur bai shiga janna cikin sauƙi. Sannan wa idza marru bil lagwi marru kirama, in suka zo suka wuce inda ake yasassar magana ko yasasshen aiki, aikin da ya saba shari'a, to sai su wuce bisa karamci, ba su tsayawa ko ba su kallo, ko gane ba. Ka san wani shi bai sabon Allah, amma na yi sai zana laka shi, to ashe sana da yawa, to kamar ka shiga ciki. Ba ka kuke yi ba. Mutane za su fito suna rawa kan titi, su fito da 'yan mata, wata za ta iya goya malam Isa daga nan zuwa bakin tasha.
سبحان
Bai subhanallah shi wanda ba an da subhanallah, to bai subhanallah ba ka ne ba ka yi goya ka.
Tashbihin ne.
Wai tashbihin ne me ne bai ba? To ga mani adatu tashbih ne babu ko wajen shubhi ko menene kuma sai a fito da su ana gwatsu a kan hanya da sunan son manzo Allah, kuma sai ku za kuna buɗe baki kuna kallo. To ka ban ma da sabon salo, to kuma da kai da su tare wuce. Abdullahi dan Mas'ud ya zo wucewa inda ake waƙa, maza sai sauri sai wuce. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, laqad asba ibn ummi abd yawm kirama. Yace Abdullahi dan Mas'ud ana ce masa ibn ummi abd ko, ya ce ya wayi gari yau mutum mai daraja a wajen Allah subhanahu wataala. Don ana waƙa ya sauri wuce. Ta ma kai sai kaza, sai ka gama leka ka ce to Allah dai shi kai eh ada kai ciki. Wa qad nazzala alaykum fil kitabi an idza sami'tum ayati Allah wa yustahza'u biha hatta yahudu saka ya
يكفر بها ولا تقعدوا معه إنكم إذا مثله.
Kaji ya ce mun saka muku cikin Alqur'ani, idan kuka ga inda ake wasa da ayoyin Allah, ake izgilanci, kar ku zo na tare da su har sai an wuce wannan. In ba haka ba, innakum idan mithluhum, za ku zama kamar su. Allah kare mu da kariyarsa. Sai Allah ya ce wallazina idza dhukiru bi ayati rabbihim, bayan Allah na ƙwarai sifarsa ta gaba, idan aka tunatar da su, aka yi musu wa'azi da ayoyin Allah mahaliccin su, Allah ya ce, manzon Allah ya ce, lam yakhiru alaiha summan wa umyana, ba su shudewa suna masu kurumcewa da makancewa. An kawo shudewa nan ne ba ana nufin maganar tafiya ba ne ba, ana nufin cewa idan aka tunatar da su da ayan Allah sukan saurara ne. Fa Bashir ibad alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ulaika
الذين هداهم الله أولئك هم أولو الألباب.
sagaya In ji su murhu kai bishari ga bayina na kware, su ne wanda suke sauraron zance su yi mafi kyawu a cikin zancen. Waɗannan su ne wanda Allah shirya da su, kuma waɗannan su ne bayan Allah na kware. To wannan ita ce siffar mu mai daɗi suke ma ce Allah ya ce, annabi ya ce. Amma bari in tambaye ku dan Allah, masallatanmu Sallar asuba musamman, da zarar wani ustazu ya tashi bayan sallar zuwa ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, kan yi idasa wannan sai kwashe takalminsa sai ina, ko ba kan yi ba, wannan ya kwashe takalminsa sai ina. Saboda Allah ba ka yi ba, kan minti 10 ba ka samu mutum 10, kowa ya ta yi. To me faru? Ku ne shaidanan ne? Daga ya ce a'udhu billahi minash shaitanir, to kaga ne, to kaga ki tashi hoto ko kai ne? Ko ba tare da larura, in mutum na da larura kila shi Kano ko za shi Katsina ko zai tafiya, larura ce da shaidan sai bai da wata larura, zai je koma ne ya je yadda duniya ta kwana. To ina ruwanka da yadda ta kwana? An baka tsaron da ne? In baka ji ba me zai faru? To wai da ka je da duniya ta kwana, da ka je da lahira take shirya ma, wannan shi ma alkhairi.
Ƙara lahira.
Ba sallah zuba ka dai ba, har wani sura da yake ba su karɓi bayan magariba da an fara sai ka kowa ne. Su malaman da yake akwai imani da sibati sun suna su ta yi. Eh, Allah ƙara mana imani. Ai abin imani imani ne. Ko ba gane ba?
Na'am.
A yi mu da ke imani bai kai nan ba. In na zo muku karatu kuma ga ba zan wale wallahi. Billahi lazi ta ta yi. Ya yi ba da gaskiya wani ba. Yanzu mun kyauta fi sabilillahi ba biyan kusisi. Ba biyan kusisi ba. In ba ku zancen da zai samu aljanna ku samu yadda Allah ko kuwa za ku banni. To ba na kada ake nema aljanna ba. Ko na kada ake nema? Sun je nema ta wani wurin. An fashe wannan karatu? Idan yanzu a ce misali gobe, gobe me?
Monday.
Kai cirma Litinin sabon ranar majuma'a. Yanzu a ce an shirya ƙwallo tsakanin Chelsea da Real Madrid juma mai zuwa a sai da nan Huntuwa. Misali a ce za a fara ƙwallon na 4:30 na la'asar. To ina tabbatar ma da yadda Allah in ka zo bayan sallar juma'a samu wani zama ba. Ko za ka samu? Dan insha Allah yan Katsina za su zo, yan Kano za su zo, Sokoto za su zo, na Huntuwa ma su ce da garinmu ne. Wani ma inda ake sallar juma'a da wuri na Nijeriya nan don ya sauri je ya ga Chelsea.
Wani ma ta faɗi kan shi.
Wani ma ba shi ba?
Wallahi.
Yawwa. Zai je ya jira 4:30 za a fara, matan ƙarfe 1 na stadium. Ɗaya, biyu, uku, huɗu, ana nan yana jira don ya ga yadda za a taka wasa. Eh, wasa za a yi. Zai je jira wasa awa 4 yana jiran wasa. To amma kuma sai a zo a ce Allah ya ce annabi ya ce, kowa sai kama gaban shi. Saboda Allah akwai lissafi irin waɗannan kuwa? To kaje ji bayan Allah da ƙwarai, idza zukiru bi ayati rabbihim lam yakhiru alaiha menene summan wa umyana.
Summa.
To su bayan Allah na ƙwarai ya suke? To in ba haka suke ba sai ka yi sauri sai ka je lambali aya ta biyu tuna mai ta.
إنما المؤمنون والذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون.
Aha. Ehe. To.
الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم أولئك هم المؤمنون حقا لهم درجات عند ربهم ومغفرة ورزق.
Aha. Yawwa. Me yasa ba kunna mai wuta ba? Ko shi ba kunna mai wuta shi? Ba shi kunna muku wuta ba? Ya dana ku danja. Eh? Ko ya ba da harufan ne ne? Musa ya ba da harufan ne ne? Ai ku yi shuru tun da alƙalin ku ne. Allah ce innamal mu'minuna alladhina idza dhukira Allah wajilat qulubuhum. Mu'minai su ne wanda idan aka ambaci Allah ba suna jin wa'azin kaɗai ba ne ba, zukatansu sai su menene? Su firgita, su tsorata. Wa idza tuliyat alaihim ayatu zadatuhum imana. Aka karanta musu ayoyin Allah sai kara musu imani. Wa ala rabbihim yatawakkalun. Kuma sun dogara ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan ita ce sifar mu'mini. Karanta musu ayoyin Qur'ani na kara musu imani ne. Kai sauri kai ka je Bara'a ka ba mu ƴan uwan wannan. Ba daga lamfali sai Bara'a ba? Eh? A Qur'anin ka daga lamfali sai wace sura? Na'am? O ba Bara'a ba. Ya ce a Qur'ani shi daga lamfali sai Tauba.
Ta ce bara'a ɗin. To ya sauri mu gani wacce ce ta dace da wannan ayar. Bari in baka sata ansa can ƙarshe ƙarshen. To ina Abdulsamad yake? Ba shi da Abdulsamad ba?
Abdullahi.
Ina Abdulsamad yake? Bai nan. To Musa kai taimaka. Nura. Shafin ƙarshe. Na ƙara ba ku sata ansa. Ya wale zina amanu ba ta wuce wa. Wa idza unzila suratun. Eh? A jaratu aka ya take? A ai da ka karanto ta yawa Qur'ani kenan mala. Ya kamo ka yau. Yawa dai. Yawa yanzu da Qur'ani. Wa idza ma unzila suratun nazara ba'du ila ba'd. A ba ma wannan ba. Wa idza ma unzila suratun Fa minhum man yaqulu ayyukum zadatu hadhihi imana fa amma alladhina amanu wa hum yastabshirun.
Faminhum.
Fa amma alladhina amanu fa zadatuhum imanan wa hum yastabshirun. Su masu imani da sun ji ayar Qur'ani ko sura Qur'ani sai ta ƙara musu imani, suna farin ciki, suna murna. An samu ƙarin ilimi, an samu ƙarin imani, wanda zai safan mu ne. Allah ka sa da mu ciki. To su kuma yan iska fa, su kuma suna son Qur'ani su aka karanta, a su ba su. Bari in baka sata ansa kai kuma. Waye ba Suleiman, je ka suratul Luqman. Ka ba mu sifan su kuma shaqiyai. In aka karanta masa aya Qur'ani su kuma suke? Alaihim ko alaihi? A dai sun kar ka wuce na mutum sai ka gaya mace kala ba alaihi ko alaihim. Alaihi. Aha. Aha. Ka anna fi udhunayhi fa bashiru. Kaji su shaqiye wa idza tutla alai ayatuna, aka karanta mai ayoyin mu, walla mustakbiran, sai juya bayana da girman kai. Ka anna fi udhunayhi, kai ka ce akwai wani nauyi ne a cikin kunnensa, bai so. Fa bashiru bi azabin, kai masa bishara da azaba mai ne mai radadi. Malam Ibrahim, ita wannan talla kuma ita ma tana da yawa can fa can ƙasa ƙasa. To tuno ta. Wai na Malam Abubakar ne alwasiya. Yayi daidai, yana kusa yi. Eh, in ba tuno ga malamin ka nan baka tuna ba, shi zai tuna. Wace sura? Amma sura yau to dole sai na baka sana ansa. Zalika fadlullahi yuti man yasha'u. Kai ba baka sura ba. To ga Malam Abubakar can bare taimake ka tunda duk su ne ai alwasiyatu islam. Aha. Eh, wancan ta abin nan ta Luqman. Luqman ta yi wa za su la alai ayatuna wallahi mustaqbilan ko ka annabi yasma'a ka annabi fi udunaihi wa qara fa Bashir bi azabin alim. Akwai wata can kasa kasa. Ka ce ma ita ce. Ka ce ma wannan ne ce ita yawar. Suratul Fussilat. Suratul Fussilat. To alƙalai alƙalai Abdul zaka yi ƙoƙari ne. To Suratul Ahqaf ya ta ce? Na'am? A ba ita bace ba. Amma saura ƙiris jifan yara. A ba ita bace ba. Aha. Me ce? Aha. A ba ita bace ba. Da kyau ɓangaren mu. Wailun li kulli afakin yasma'u ayatul lahi menene? Thumma yusirru ka'an Fabashiru.
lam yasma'ha.
Kaji ya ce kalmar azaba ta tabbata ga duk mai kiran ƙarya mai sabon Allah, wanda yana jin ayoyin Allah na karanta mai, amma yusirru mustakbiran, sai ya tafi yana mai girman kai, ka Allah mai sama'a kamar ma bai ji da ba. To.
Bashiru bi azabin alim, kai masa bishara da azaba mai raɗi. Allah kare mu da kare sa. Qur'ani kenan ko? To ai yau insha Allah ko za mu ce lokaci ya san da sura. Liman da ladan da waye duk ya gudi. Aha. Wallazina yaquluna, ka karanta? Wallazina yaquluna rabbana, su ne wanda suke cewa ya Allah mahalicin mu, hablana min azwajina, kai mana kyauta ka ba mu matayenmu, wa zuriyatina, da zuriyanmu, ka ba mu qurrata ayun, wanda za su faranta mana rai. Waj'alna lil muttaqina imama, ka sanya mu jagora ga masu tsoron Allah. Ashe cikin Siffin bayan Allah har da addu'a ciki. Kuma ba addu'a ka duba wa cikin farkon buɗe siffas ba akwai addu'a. Rabbana sirfa anna azaba jahannam inna azaba kana garama. An zo kulliya kuma aka kuma addu'a. Jama'a, duk man hurima du'a faqad hurima. Duk wanda Allah yana shi addu'a wallahi shiga bala'i. Yanzu bala'in kasan nan yanzu ne maganin sa?
Addu'a.
In ba addu'a ba to ai ba maganin?
Babu.
Babu. To Allah ya ce bayan Allah da ƙwarai ya kuruna suka ce rabbana, ya Allah mahalicin mu, hablana, ka ba mu kyauta. Ka ba mu kyauta me? Kuɗi suke cewa wasu kyauta? A min azwajina. Ashe ka samu mace saliha ma kyauta ce daga Allah. Kuma ba a baka haka nan firi falo, sai ka hada da addu'a. Tun lokacin auren bai ba ka dinga roƙon Allah ya zaɓin ma. In ba haka ba sai ka ɗauko kara da kiyashi. An mace na karatu? Ko ka ɗauko mai kyan kendir ko mai kyan ɗan mace. Ga wanda ke zance mai taushi, ko matarsa zai magana da ita bai mata bala'i, cikin tausasawa da girmamawa ke mata magana, ko ƙannansa ne, ko ainihin yayyansa ne, ko iyayensa ne, a tabal kalam, zance mai daɗi ke faɗi. An fashe karatu? Wa ta'ama ta'ama, wanda kuma ke ciyar da abinci, na ciyar da abinci. Eh, wa samu wannan wurin ke da cikin aljanna, Allah ka sa da mu ciki. Eh, su ciyar da abinci. Wa adama siyam, wanda ke yi wata azumi. Eh, ga Shaban nan zuwa, ya riga ya shirya watan azumi ne Sha'ban wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shi ma ya shirya sai inda ɗan shi ya ƙare. An mace na karatu shine adama siyam. Wa salla bil layl wan nasu niyam, kuma yake sallah da daren da ake bacci. Waɗannan su ne masu samu waɗancan ainihin bai cikin aljanna, Allah ka sa da mu a ciki. Allah ce wa yulqawna fiha tahiyatan wa salama, a cikin aljannar suna haɗuwa da gaisuwa ta musamman da kuma sallama. Gaisuwa ta musamman da Allah ma gaishe su zai yi. Salamun qawlan wal malaikatu yadkhuluna alayhim min kulli babin bima sabartum. Allah ya gaida su, mala'iku su gaida su, su ma su gaida juna. Allah ce khalidina fiya, za su da umma cikin aljanna ɗin nan. Hasanat mustaqarra wa muqama, aljanna ta kyau, ta zamanto matabbata da kuma wurin zama. Allah ka zauna da mu cikin aljannarka. Aya ƙarshe.
قل ما يعبأ بكم ربي لولا دعاؤكم فقد كذبتم فسوف يكون لزاما.
Qul ya Rasulullah, ka ce musu ma ya abu bikum rabbi laula du'a'ukum. Allah mahalicci na ba zai damu da ku ba, ba abin da sha mai da ku inda ba dan ya turo manzanni su kira ku zuwa ga addinin shi ba. An mace na karatu? Dalilin halitta ku kenan, ya halicce ku ne dan ya turo muku manzanni su kira ku zuwa ga addinin sa dan ya jarraba ku. Dan shine allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum inna ja'alna ma 'ala al-ardi zinatan laha ayyuhum ahsanu amala. Ina fata fahimci wannan. Wannan ma ya abu bikum rabbi laula du'a'ukum na da fassarori da dama wajen malamai, amma na kawo ma da tafi menene tafi shahara kuma tafi ƙarfi. Ina fata fahimci wannan, cewa Allah da ba zai damu da mu ba in ba dan ya halicce mu ba, da ya turo mana manzanni su kira mu ya jarraba mu, wa zai ansa kira, wa bai ansa kira ba. Allah ka sa mu cikin masu amsa kira din. Ina fata fahimci wannan. Sai Allah ce faqad kadzabtum, gashi kuma ku kafare kun karyata, an jarrabe ku da ba ku jarraba ba, kun karyata. Qur'ani ya zo, manzon Allah zo, kun karyata ba ku yadda ba. Fa sawfa yakunu lizama, to wutar za ta zama to mai lizanta ku gobe kiyama, ba za ku rabu da ita ba. Allah kare mu da kare sa. Da zan nake ji a rediyon Faransa wai ana tambaya wani masanin physics ne ya mutu kwanan nan.
Tun yana ɗan shekara 21 ya samu general paralysis, shi ga baki ɗaya ne ya paralyze jikin shi. Amma ya shekara 50 yana bincike a physics. To sai ya shahara a duniya, ake ta labarin shi. Shi ne ake tambayar shi mai bada tarihin, wai mai babban abin da ya yi ake ji da shi a duniya? Sai aka ce babban bincike da yi duk duniya ake sara mai har yau, ya gano cewa taurari ba a tsaye suke wuri ɗaya ba. Ya gano cewa ba tsaye suke wuri ɗaya ba, suna zuwa suna ɓoyewa cikin wani hall suke ɓoyewa. Kajiwa ina ji sai Allah mun gode ma. Wai shi abin da zai suna duniya kenan. Wannan mu Qur'ani sama da shekara 1000 ce mana fala uqsimu bil khunnas al jawari menene? Sama da shekara 1000 Qur'ani ya ce mana taurari tafiya suke suna ɓoyewa. Amma kaji wai shi yanzu duniya ya suna, wai ya gano taurari na ɓoyewa ne. Dan Allah ka ji malam, wai shine duniya ake ta labarin shi, ai ya bincike ba taɓa yin wani binciken ba kafirai. Qur'ani ya ce mana jawarin kunnas, masu tafiya suna ɓoyewa, ba magana taurari yake ba. To kaga wannan ayar tana ƙara tabbatar da manzancin manzon Allah, don da farko ya ce.